Assalamu alaikum. Malam Habib, ina fatan kana lahiya kai da iyalanka. Ɗazun nan na saurari saƙonka, amma zurf bai bani dama in yi magana ba. Na ji a cikin wannan magana kana tsokaci akan maganan da na yi cewa duk wanda ya bauta ma Allah da wa'annan mazahib ɗin zai je wuta. Amma kuma akwai abin da aka shaida aka tabbatar ce akwai wanda suka yi shahada, waliyai ne da suka yi mai da abu ne da ya kama da wannan. Lalle hakika magana akan cewa waɗannan mazhabobi ba sa barantar da zimma magana ne ta imaman iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Kuma abin sani shine magana ta wane ne ya yi shahada ba a kowane fage kake iya sanin wanda ya yi shahada ba, domin wani abu ne da Allah ne ke karɓansa. Illa a baya na maimaita wannan, na faɗi wannan magana shine cewa duk wanda hujja ya zo mai daga Allah, duk wanda hujja ya zo mai akan cewa a immatul Ahlul Baiti alaihi salam su ne waɗanda bin su yake barantar da zimma ya ƙi ya karɓa, to wannan wuta zai je. Kuma na faɗi wannan a cikin karatukan da na yi a baya ba maso guda ba. To wannan magana kuma malam haka take. Ko da ka kai shi shahidi ko ka kai shi waliyi ko ma biye da za ka kai shi, Allahumma sai dai luɗufi na Allah subhanahu wata'ala wanda ba ka iya hana Allah ya yi abin da ya ga dama. Amma wanda ya bauta ma Allah da wa'annan mazahib, to wannan aiki nashi ɓatacce ne, baya barantar da zimma. A cikin wannan littafi mai suna Nihayatul Ikmal fi ma bihi tuqbalul a'mal, wanda As-Sayyid Hashim Al-Bahrani ya rubuta, malami ne na Shi'a, a shafin takarda na 120 a fasali na 13 hadisi na 3, yake cewa Muhammad ibn Yaqub an Muhammad ibn Yahya an Muhammad ibn Husayn an Safwan ibn Yahya an Allah ibn Razin an Muhammad ibn Muslim qala sami'tu Aba Ja'far alayhi salam. Yace na ji baban Ja'far alaihi salam yana cewa kullu man dana Allah bi ibadatin, duk wanda ya bauta ma Allah da wata ibada, a wannan ibada ya jahadu fiha nafsahu, yana wahalar da kansa a cikin wannan ibada, ya wahala, amma la imama lahu min Allah. A wannan ibadan da yi baya da imami daga Allah, wanda wannan imamin zaɓin Allah ne ba zaɓinsa ba, zaɓin Allah ba zaɓin sarkin garinsu ba, zaɓin Allah ba zaɓin mutanen garinsu ba, bai da imami min Allah. Fa sa'ayhu, wannan sai safayahu, wannan kuskure ne na shi ne ɗan gyara kaɗan da biro a ƙasa. Fa sa'ayhu gairu maqbuli, aikin wannan bawa ba abin karɓa ba ne. Wa huwa dalun, wannan bawan batacce ne, mutahayyirun, mai ɗimuwa, wallahu shani'un li a'malihi, Allah yana fushi da ayyukan da ya aikata. Wa mislihi kamasli shatin, misalin wannan mutum kamar akuya ce, dallat an ra'iha, wadda ta ɓace daga makiyayinta, wa qati'aha, ta ɓace daga gargenta, wa hajjar zahiba wa ja'iha, ta tafi cikin ɗimuwa, ta tafi ta dawo ininta, har sai da dare ya yi mata, da dare ya yi sai ta hangi wani garge wanda ba na makiyayinta ba, ta soyi zuwa gare sa, Ta ruɗu da shi, sai ta zo a wannan wurin, a tura a wannan rugan tasu, har sai da mai kiyo zai kora wannan gargen nasa, sai ga wannan tunke, wannan akuyan baƙuwa ce, ya yi musunta. Daga nan sai ya kore ta daga wannan garge, ya ce ta tafi ta nemi nata gargen. Har yau ta koma irin wannan neman makiyayinta, har sai ta kalli wani makiyayi, ta soyu zuwa gare shi, ta ruɗu da shi. Yana zuwa sai mata kuwa shi wannan makiyayi yana: ilhaqi bi ra'iki, je inda makiyayinki, wa ake, je inda gargenki, fa innaki ta'iha mutakhayyira min ra'iki, domin ke ruɗaɗɗa ce, imamma ce, ke ɓace daga makiyayinki, ke ɓace daga gargenki. Haka za ta zama wa a firgice, tana kai kawo wannan karo abun wannan makiyayi, ba ta da mai shiryar da ita zuwa makiyayarta ko mai mayar da ita. Tana a wannan halin sai ga igita na mahazzi'ib, sai kura ta ribace ta, ta canye ta. Wa kazalika wallahi ya Muhammad, ya ce haka al'amari yake, na rantse da Allah ya Muhammad, man asbaha min hadhihi al-umma, duk wanda ya waye gari a wannan al'umma, la imama lahu min Allah azza wa jalla, bai da limam, bai da shugaba daga Allah wanda bai ɗaukaka zahiran bayyananne, adilan adili, asbaha dallan, wannan mutum ya waye ya zama batacce, ta'ihan rudadde. Wa in mata ala hadhihi alhal, in ya mutu akan wannan hali, mata mai tace kufri wa nifaq, yayi mutuwa mutuwa kafirci da munafici. Magana a imana ne nake bi. Wa'lam, ya ce ka sani ya Muhammad, anna a'immatal jawri, lalle imaman zalunci, wa atba'ahum, da mabiyansu, lama azuluna an dinillah, an kawan da su daga addinin Allah. Qaddallu, lalle sun ɓace, wa adallu, sun batar. Fa a'maluhum allati ya'malunaha, ayyukan da suka aikata, karama da shtadda bihi rihu, kamar toka ce da iska ya buga, fi yawmin asifin, a wani iri mai tsananin iska, la yaqdiruna mimma kasabu, duk ibada da suka yi a wa'annan mazahib din nasu, ba su da wani iko akan abin da suka aikata. Yadda ka san toka ce iska ya zo ya buge wannan toka, ba sa da iko abin suka aikata ala shay'in, akan wani abu. Zalika huwa dalal ba'id, wannan shine bata mai nisa daga gane gaskiya. Abin da nake faɗa yana faɗansa ne a mahangan a'immatul athhar salamullahi alaihim. Wannan shine i'tiqadi na, shine mawqif ina, shine matsayina. Abinda a'imma suka faɗa shi muke akan sa. Muna dalilai da yawa akan wannan fuska, amma ga abinda imaman shari'a suka faɗa. Kwabbi imamin da ba su ba, wanda ba wannan imami ba imami ban daga Allah, to batacce ne. Wannan shine mawqif din mu a cikin malam. Da haka wa'annan mazhabobi ne na bata da dalala. Khalas, wannan shine mawqif din mu a cikin malam. Game da tambayan ka na biyu, game da abin da ya shafi zagin Abubakar ko la'ana Abubakar da Umar, cewa har wa'insu suna ganin masu zagin Abubakar da Umar da siffa ta aladdu da karnuka. Eh na'am, wanda ya fara zuwa da wannan magana shine Ibn al-Arabi, wanda suke kira Ash-Sheikh al-Akbar. A littafinsa Futuhatul Makkiya ya zo da maganganu akan maganan, yana ganin ko an yi mai kashafi, ya ga rawafid da suna aladdu da karnuka. Wada wannan magana ‘yan shi'an da ke bin Ibn al-Arabi, waɗanda ke kiran kansu sufaye, sun so su yaudari masu bin su da zumma cewa Ibn al-Arabi ba yana nufin rafidawan imamiya ba. Idan muka koma a wani littafi ake kira Ar-Ruhu al-Mujarrad Na Alhaji Sayyid Hashim Al-Musawi Al-Haddad ya yi zo akan wannan magana ta Ibn al-Arabi, wadda yake magana cewa ibaran wannan mutunta ma'anan ar-rajabiyun na mukashafan da aka yi musu su ga rawafid da sura ta karnuka da aladdu. Da yake wannan sufi ne yana da awar shi'a, wanda ni ina bauta ma Allah da cewa sufanci ɓata ne na kowane ɓangare, a shi'a yake ko a sunna yake. A imatul athhar ba su yarda da shi ba, mu ma ba mu yarda da shi ba. Amma a jalla ko yan shi'a suna nan waɗanda suka dogara kansu da wannan hanya, amma wannan wata hanya ce da a'immatul athhar ala salamu alaihim ba su yarda da ita ba, wanda zai bi a'imma ya bi su su kadai. Waɗannan yan shi'an duk in aka dawo suna bin Ibn al-Arabi ne a sufancinsu, sai suka zo gyarawa yan shi'a wannan maganan mai girma, suka ce a ai wannan mukashafa ɗin haka ne, amma wa Ibn al-Arabi ko masu ganin wa suke gani, wai wa'annan rawafid ana nufin khawarij ne. Wallahi ba haka ba ne, ba khawarij suke nufi ba, ƴan shi'a imamiya suke nufi. Idan kana so ka ƙara tabbatar da magana na, ka koma a diwanin mai da suna, a diwanin Ibn al-Arabi, diwanin Ibn al-Arabi yana cewa wala takunu kallazi ghala li jahli famtuhin gulu ahlur rafd fi amri al-Husayn wal Hasan. Yana cewa kada ka zamo ko kar ku kasance kamar waɗanda suka zurfafa dan jahilci aka jarabce su. Yace zurfafan rafidawa a al'amarin Hassan da Husaini. Idan wa Ibn al-Arabi ke nufi da ar-rawafid ba khawarij ba. Wayannan malumman waɗanda suka shiga sufanci a duniyan shi'a suna su siyo da yan shi'a ne da su nuna musu Ibn Arabi ba su yi zaga ba, bal Ibn Arabi da rawafid yake. Saboda mi su suna bin Ibn al-Arabi ne, suna bisa manhajin shi. Illa sun ce suna bin a'immatul athhar sun bara daga sufanci, su ko suna bin sufancin. Da haka yanzu ga wata magana Ibn al-Arabi ya faɗa akan rawabi, suna su kawar da hankalin shi'a akan wannan, amma hakikanin al'amari Ibn Arabi da ƴan shi'a yake. Mu a gunmu kashafin kansa ƙarya ne, Allah cikin mala. Kashafin kansa, insha Allah zan yi karatu a kansa, ƙarya ne. Zan yi magana in Allah ya yarda akan kashafin. Ƙarya ne. Wata hanya ce kawai ta wadda ake buga hankulan jahilai, wadda ake taƙawul alallah akan abin da Allah subhanahu wataala bai sauka da hujja akan sa ba. In Allah da zani magana akan kashafi ne. Wannan bayanin bukun yi karatun sai maka tsokaci ne akan tambayar da kai mini a gurguje. Idan muka koma a wannan littafi mai suna Jami'u Karamatil Auliya na Yusuf Nabhani, a juz'i na 1 shafin takarda na 71, inda yake magana akan ɗabaƙoƙi na waɗanda ya kira waliyai. Ya ce daga cikinsu akwai arrajabiyun. Ya ce wa'annan rajabiyun ƙwara huɗu ne, ƙwara 40 ne a kowane zamani, ba sa ƙaruwa ba sa raguwa. Su ne mazajen da halinsu na tsayuwa ga girman Allah, a wahum min afaradi wa summu rajabiyun. Su ne suna daga cikin afrad waɗanda aka ambata rajabiyun. Abinda an mahallu shahid ɗinmu inda yake faɗin hususiya na abubuwan da suka keɓantu da shi. Bayan da ya kawo halin da suke samun kansu, ba ina buƙatar in yi wani dogon bayani ba ne akai. Halin da suke samun kansu idan watan Rajab ya kama, ga abubuwan da ya faɗa, sai ke cewa yake cewa wa kana hadha allazi ra'aytu, afwan, sai ke cewa daga abubuwan da ake ma'o'in mutane, ya ce kamar abin da qala Muhyiddin laqitu wahidan minhum. Muhyiddin bin Arabi ya ce ya haɗu da ɗaya daga cikin su daga irin waɗannan mutanen da ake kira Ar-Rajabiyun. To sun kasance waɗannan mutane Ana yi musu kashafi ga rawafid min ahli shi'a, daga waɗanda suke mutanen shi'a rawafid. Kaga wannan yana iya ƙara tabbatar da magudin da wancan malamin da nake muku magana na shi'a da ke so ya nuna ma 'yan shi'a waɗanda Ibn al-Arabi ke kira yana gani aladdu hawarij ne, ba gaskiya ba ne, 'yan shi'a suke nufi. Illa su wa'annan 'yan shi'a sun bi sufanci kuma suna su gansar da al'umma akan sufancin gaskiya ne, alhali bata ne. Wannan shine hakikanin al'amari. Sai ke cewa fakana yarahum hanazir, yana ganin 'yan shi'a a matsayin aladdu. Wannan fa muna muku labarin abubuwan da sufaye suke faɗa ne, wanda asalin wayannan magana daga Ibn Arabi ne, daga Ibn Arabi. Idan wannan tabaka ta Arrajabiyun, wadda a can wancan wurin suna magana akan cewa a inda nake magana a cikin Ar-Ruhu al-Mujarrad wanda na yi magana a kansa, na inda yake so ya kawo ta'awili da gyaran suwaye rawafi, yana so ya nuna cewa khawarij ne. Gaskiyar magana ba khawarij ba ne, illa na wannan malami shi'a ne, sufi ne, yana so ya nuna cewa domin in ya ce Ibn Arabi ya ce ma ƴan shi'a yana ganin ƴan shi'a aladdu, shi ina hujjarsa sai bi Ibn Arabi. Wannan yasa sufanci duk hanyar sa bata ne. Khalas, a'immatul ahlul bait sun yi bara'a da su, ba su. Wanda zai shi annan yayi kawai, wanda kuma zai bi dama da hagu ya bi dama da hagu, kuma zai ga ba zai ga da kyau baranan kiyama. To da yake su ba sa son su taba shi tunda malamin su ne, sai suka fake da wani tawili su gyara wannan barnan, su nuna ma mabiyan shi'an da suke bin su a wannan turhati din nasu, ai ba da su ake ba, ai hawariji ake. Alhali ba haka ba ne. Duk inda kai sun ce rawafid, basufi ya ce rawafid, yana nufin dan shi'a ne. Khalas. A wannan wurin ya kawo maganganun da ba zan iya bi su ba gaba ɗaya, ga shafin na haska inda yake maganan cewa har in an zo mai da mutane mutum wanda yake rafidi ne mai bacin Abubakar da Umar, zai gan shi a surar kare da alade. Amma in ya ce mai ya tuba, in ya tuba tuban gaskiya har a ransa, sai kawai ya koma ya gan shi ɗan adam. Amma in dai zan koya ce ya tuba, tuban da ya ba na gaskiya ba ne, zai ci gaba da gani ne a matsayin shi na kare da alade. Ana jikan malam, waɗanda kuka kira waliyan ne ba su waliyan Allah ɗin ba ne, domin su in gama rajabiyun Allah bai sauka da wani dalili na wasu mutane ba a rajabiyun. Wannan taqawul ne wanda ya zo a cikin littattafani na sufanci na ƙaƙale waɗanda aka gwama daga a'immatul Ahlul Bait alaihi wasallam, ai ba su da bambanci da su malik ɗin da muke magana akai. Su waye rajabiyun? Me aikin su, me wazifan su? Wannan kenan Alaji kan malam. Saboda wannan kalkalan duk ana son a nisantar da al'umma daga masoya Allah na gaske ne aka kirkiro wa'annan rajabiyun ne, ba su ta kwambale har su ga wani da sirra alade. Alaji kan malam. Har yau mawallafin wancan littafi na Jami'u Karamatil Auliya yana da wani littafi mai suna Shawahidul Haq fil Istigasa bi Sayyidil Khalq, shi ma na Yusuf Nabahani ne. A cikin ƙarshen littafin, bayan da ya kawo fada'il da manaqib ɗin Abubakar da Umar masoyansa, ya zo da maganan mafarkai na bogi wanda yake cewa wanga ya ce yayi mafarkin wani mai ɓacin Abubakar da Umar, an sashe yanka shi a barci, ya yanke shi a cikin barci, ya tashi ya ga jini a hannunsa, da dai irin wa'annan maganganun da la yusminu la yughni min ju'in, wa'inda gaya a taqawul ne sadda suka ga al'umma sun bazama, sun gane Abubakar maƙiyin Allah ne, sun gane Umar maƙiyin Allah ne, suna dira a kansu. Yanzu sai aka ƙirƙiri wa'annan manamati da kashafofi na ƙarya na bogi, wa'inda suna ganin cewa tahziri za su yi ma mabe wa'ansu su daina zagin ko tsine ma Abubakar da Umar akan wa'annan maganan kashafi na bogi ko kuma magana na mafarkai na ƙarya. Ya kawo maganganun da yawa, mai buƙata ya koma a wuri, ba ina bukatan yin wani karatu ba ne musamman akai, amma mai buƙata yana iya koma wuri. A inda daga cikin zan kahin kaya ɗaya yake ta zama misali, kuma duk mai wancan littafin shi kawo wannan ɗin, shi ke da wancan littafin Jami'ul Karamat, shi ke da Shawahidul Haq. Sai ke cewa a shafin takarda na 543 yake cewa alhikaya asamina haddasa mu'azzinun qabilatun, mu'azzinu qabilatin, wani mai kiran sallah na wata kabila. Wata kabila ce?
Ba mu sani ba. Zai ma Allah bayani. Yace qabilatu ak yake cewa, yana cewa justu ana wa ammi ila Makran wa ma'ana rajulun yasubbu Ababakar wa Umar. Na yi wata biya zuwa a Makran, tare da mu akwai wani mutum yana zagin Abubakar da Umar. Yayi taraddi, yake fana hainahu, muka hane shi, falan yan dai bai hanu ba. Fa qulna itazalna, muka ce to karbu da mu. Fa tazalna, sai ya rabu da mu wannan mutumin. Lokacin da hitanmu ta yi kusa, mun zazzargi juna. Fa qulna, muka ce law sahibna, da mun abutai, hatta narjo ila Kufa, hamu kuma a Kufa. An dai mai lokaci a ɗan Shi'a ne na Kufa, Rafidi ne. Falaqina gulamun lahu, sai muka haɗu da wannan wani yaro na wannan mutumin mai zagin Abubakar da Umar. Sai muka ce masa cewa mai gidanka ya dawo mu tafi tare. Yanzu da yana zagin Abubakar da Umar ya ki bari, sun mai wa'azi ya ki bari, sun rabu da shi. Amma yanzu mai so gani, oho, yanzu ya dawo a tafi da shi. Sai ce inna maulaya qad hadasa bihi amrun azim. Yace abu ku sani ba, ai wannan mai gidan nan wani al'amari mai girma ya faru. Qad musihat yadahu, ai hannuwansa ai Allah ya canza su, yadayil khinzir, sun koma irin hannuwan aladai. Qala fa atainahu, sai muka zo mai. Fa qulna, mun kace irji ilaina, dawo zuwa gare mu. Yace innahu qad hadatha bi amrun azimun. Ci ba ku sani ba, wani al'amari mai girma ya faru garan. Wa ahraja zira'aihi, sai ya fitar da hannuwansa biyu. Fa idza huma zira'a hinzirin, sai ga wannan dan Shi'a hannuwan sun koma irin na alade. Qala fa sahabna, hatta muka abutai har muka zo ila qaryatin min qura Suwat, muka je wata alƙarya ta baƙan fata, kasiratul hanazir, mai yawan aladdu. Muna zuwa, falamma ra'aha, lokacin da ya ga aladai, saha, sai ya ƙara, sai hatan ƙara, wa wasa ya zabura. Fa musiha, sai aka shafe shi hinziran, ya koma aladai. Wa hafiya alaina, daga nan ya bace muna. Faji ina bi gulamihi wa mata'ihi ila al-Kufa, mu mun ka biya da ƴan kaya ne da yaro ne zuwa Kufa, shi ya koma alade ya bi aladu. Allah ya tsine ma da Umar albarka. Waɗannan ƙaryace-ƙaryacen da suka yi lokacin da suka fahimci cewa idon al'umma ya buɗe, sun gane Abubakar azzalimi ne, Umar azzalimi ne, maƙiya Allah ne, sai suka shiga suka laɓe da maganan kashafi na bogi na ƙarya, su ƙirƙiri waɗansu waliyai na ƙarya na bogi, suna rataya musu wasu ayyuka ɗin da Allah bai saukar da hujja ba akan waɗannan ayyukan. Suka shiga yin manamat. Daman ka ne ka kwanta ka yi mafarki, abin da ka gani ka ba mu labari, daman ka ne, amma mu ma muna iya faɗa maka eh, amma a da gasul ahlam ne. Sai na wannan hikayoyi Yusuf Nabahani ne ya rubuta su. Waye Yusuf Nabahani? Wanda har bai zai iya zama wa yayi ƙarya ba, balantana ƙarya yake yi. Alaji kan malam da aka wa'annan maganganun su wa'annan waliyan dama waliyai ne na bogi, ba su da abdalu ɗin nan duk ƙarya ne. Alaji kan malam, wa'annan mayaƙan Muawiya, mutanen Sham, wa'anda suka yaƙi Madinan manzon Allah, suka yi ma mata fyaɗe, suka karkashe mayan sahabban manzon Allah, suka ƙone Ka'aba, su ne ake kira abdalu, wai waɗanda Allah ya baddala mutanen Madina da su. Da mutanen Madina ne manyan mutane, amma yanzu Allah ya baddala mutanen Madina da mutanen Sham, ana kiransu wai abdalu. Duk ƙarya ne, babu wani waliye waɗansu ake kira wai abdalu. Duk iskancin Muawiya ne ya ƙirƙiri waɗannan abubuwa don a ƙara firgita al'umma. Aka dinga zuwa da wani jerin waɗansu mutane, ka ji sunaye ka ba kawai aljannu, wai duk suna daga cikin waɗanda wai a imamai da abin da ya kamata. Wanzu bari ba ku misali. Abin da ke nuna muku an ƙirƙiri waɗannan abubuwa ne a nisantar da al'umma daga a'immatul athhar. Mukalla a wannan littafi mai suna Lawaqihul Anwarul Qudusiyya al-Munqatu min Futuhatil Makkiyya na Shehul Akbar Hatamul Wilayat al-Muhammadiyya Muhyiddin ibn al-Arabi, tasnif din Sheikh Abdul Wahhab Sha'rani, wanda bar duniya shekara 173, a shafin takarda, a mujalladi na 1, shafin takarda na 172, yana ma'anar wahayul auliya, ma'anan wahayin auliya, yadda ake mawaliyai wahayi. Mu ɗau misali, Yake cewa wa qala jumlatul aqtabil mukammilina min al-umami sabiqa 25 qutban. Yace an ce, ya ce jumlan qutubai mukammilina a cikin qutubai daga al'ummomin su gabata su 25 ne qutubi. Yace ashhadinihimul haqq ta'ala fi mashahidil qudus, ashhadanihimullah, Allah ya nuna mini suwa a mashahadi na tsarki fi hadrati barzahiyya. Yace wa ana bil Cordoba, shi Ibn al-Arabi ya ce yana Cordoba wadda ke kasan Spain a yau, Andalus. Yace yana anan Allah ya gwada mai su, ga sunayen su: al-Mufriq, al-Mudawi, al-Baka'u, al-Murtafi'u, ash-Shafa'u, al-Mahiqu, wal-Aqibu, wal-Manhuru, wash-shajarul ma'i, والأنصرية الحياة، والشريد، والراجع، والصانع، والطيار، والسالم، والخليفة، والمقسوم، والحي، والرامي، والواسع، والبهر، والملزق، والهادي، والمصلح، والباقي. بالله عليكم, a ina ya samu wa'annan in ba a gun Ibn Arabi? Duk duniya ba mutum kwajirun da zo da su. To irin waɗannan su ne suka ɗaibo a ce abdalu, aka rikitar da al'umma. Ga a'immatul athhar salamu alayka, wani ya magana abdal, wani abdal. Haka aka kirkiro waɗannan waliyan na bogi domin a nisantar da al'umma daga iyalan gidan annabta. Takobinmu yana saran duk wanda ya gitta ko ya saba ma iyalan gidan manzo Allah, ka'inun man kana. Ko a gidan shi'a yake ka ƙi wa'annan ko kan raba ƙafa ba mu ba. Da haka ba ruwanmu da wannan hanyar. Fakat abin da ya mu ahlul bait nubuwa ne. Kwan raƙe mun bashi. Wannan shine mawqif din mu. Mu riƙa abu da jikan malam. Wannan magana na manamat din ƙarya ne. Mai mafarki in yayi yana dama ya bamu labari, mu ma muna iya faɗa mai to abin da ka gane a mafarki to a da gasul akhlam ne. Me kashafi in ce an mai kashafi, daman shi ne zai bamu labari, za mu faɗa mai ƙarya yake yi, kuma za mu yi bayanin kaza kashafi yake in Allah ya yarda. Zan yi magana afta da auda waɗannan waliyan na bogin duk zan yi magana dalla dalla ina ka samu su in Allah ya yarda. Duk an yi ne a batar da al'umma yadda aka yi wa'incan a imma din mazhaba kwara huɗu dan a batar da gaskiya mutane daga wa'incan, haka aka kirkiri wa'annan aka raba maka hankali da mene kar ka gane a immatul huda kwara 12 inda annabin Allah ya bar mu wannan al'umma. Bayan buƙatar in karauni ina so in baka tsokaci ne kawai a nazariya ina da a gaggauce akan wannan, in buƙata ya kama in farke laya akai zan iya in Allah ya yarda. Nagode.